Ƙungiyar Real Madrid na tunanin sake sabunta kwangilar Luka Modric na tsawon shekara guda, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Kwantaragin ɗan wasan na tsakiyar dai zai ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana, amma an sha raɗi-raɗin cewa ɗan wasan zai fice daga ƙungiyar bayan shekaru 12 da ya ɗauka a ƙungiyar ta Santiago Bernabeu, amma a yanzu an bayyana cewa zai iya ci gaba da zama na tsawon shekara ɗaya a ƙungiyar. A halin da ake ciki dai, ana sa ran Los Blancos za ta sanar da sabon kwantaragi a hukumance kan ɗan wasa Toni Kroos bayan wasan zagaye na biyu da za su kara da ƙungiyar Bayern Munich a ranar Laraba. Luka Modric kwantaraginsa zai ƙare a bazara bayan shekaru 10 da ya ɗauka ƙungiyar tare da lashe kofuna sama da 10. Haka zalika, jaridar The Athletic ta ruwaito cewa duka 'yan wasan ƙungiyar Arsenal biyu, Gabriel Jesus da kuma Eddie Nketiah, za a bar su su bar ƙungiyar Arsenal idan an samu tayi mai tsoka. Jesus Gabriel mai shekaru 27 ya zura ƙwallaye takwas a wannan kakar duk da cewa ya samu rauninnika, yayin da shi kuma ɗan wasan Nketiah mai shekaru 24 ya zura ƙwallaye biyar kacal. Kocin ƙungiyar Mikel Arteta yana da sha'awar ƙarfafa ɓangaren 'yan wasan gaba a lokacin bazara, kuma tafiyar 'yan wasan biyu ne zai ba shi damar sake shigo da wasu sabbin 'yan wasa a ƙungiyar. Ita kuma ta ɓangaren ƙungiyar Manchester United, ƙungiyar na tsammanin Jadon Sancho zai bar ƙungiyar a bazara ba tare da la'akari ko koci Erik ten Hag ne zai ci gaba da zama kocin ƙungiyar Manchester United ba. Jadon Sancho ya bar ƙungiyar a matsayin aro zuwa tsohon kulob ɗinsa, wato Borussia Dortmund, a watan Janairu bayan wata takun saƙa tsakaninsa da kocin ƙungiyar Erik ten Hag da ta faru. Kocin ɗan asalin ƙasar Holland ɗin yana cikin shakku bayan rashin nasara a kakar wasa ta bana da yake fama da ita a ƙungiyar ta United, amma wata majiya ta shaidawa jaridar ESPN cewa har yanzu Manchester United na shirin siyar da Jadon Sancho. Ta ɓangaren Erik ten Hag kuma, ana sa ran Manchester United za ta yanke shawara kan makomar Ten Hag, amma sai bayan wasan ƙarshe na cin kofin FA da za su kara da ƙungiyar Manchester City a ranar 25 ga watan Mayu. Jadon Sancho yana da yarjejeniya da ƙungiyar Borussia Dortmund har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, amma babu zaɓin sanya yarjejeniyar ta zama na ta dindindin a cikin kwantaragin nasa. Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana taimakawa tsohon ɗan wasan ta Karim Benzema wajen murmurewa daga raunin da ya samu, kamar yadda ƙungiyarsa ta Al Ittihad ta tabbatar a ranar Alhamis. Karim Benzema dai mai shekaru 36 ya yi fama da matsalar tsoka a kakar wasa ta farko a kulob ɗin na Saudi Pro League bayan ya koma kulob ɗin a bazarar da ta wuce bayan ya shafa shekaru 14 a ƙungiyar ta Real Madrid. Ɗan wasan ya buga wasan ƙarshe a wasan da suka doke ƙungiyar Al Hazm da ci 3-2 a ranar 20 ga watan Afrilu, kuma bai buga wasanni biyu da suka gabata ba wanda ƙungiyarsa ta buga. A wata sanarwa da ƙungiyarsa ta fitar ta ce ana ci gaba da duba lafiyar Karim Benzema a asibitin Real Madrid, kuma tsohon likitansa na Spain wanda yake kula da lafiyarsa a shekarun baya shine yake kula da shi yanzu haka, in ji ƙungiyar ta Al Ittihad a cikin wata sanarwa. Ƙungiyar ta ci gaba da cewa an yi shawarwari ne tsakanin likitocin ƙungiyar Al Ittihad da ƙungiyar Real Madrid game da raunin Benzema, wanda raunin ya sa ba zai buga wasu muhimman wasanni a kakar wasa ta bana ba. Tuni dai Karim Benzema ya tafi ƙasar ta Spain a garin na Real Madrid, kuma ana sa ran zai dawo mako mai zuwa. Benzema ya zura ƙwallaye 13 a wasanni 29 da ya buga a duka gasa a kulob ɗin na garin Jidda. Dan wasan wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or ta shekarar 2022 yana da kwantaragi da ƙungiyar Al Ittihad zuwa watan Yunin shekarar 2026. Ita kuma ƙungiyar Real Madrid ta tsawaita kwantaragin ɗan wasanta mai suna Enzo Alves, ɗa ga tsohon ɗan wasan ƙungiyar wato Marcelo. Enzo mai shekaru 14 yana taka leda a ƙungiyar Real Madrid tun shekarar 2017, kuma ya zura ƙwallaye 17 a kakar wasa ta bana a ƙungiyar matasa ta 'yan ƙasa da shekaru 15. Ɗan wasan wanda yake bugawa tawagar ƙasar Spain ta 'yan ƙasa da shekaru 15, wato Enzo, ya rattaba hannu kan kwantaragi ci gaba da zama a ƙungiyar, kuma kwantaraginsa zai ƙare a watan Yunin shekarar 2027. Enzo ya ce, "Ina farin cikin ci gaba da kasancewa a kulob mafi kyau a duniya," cewar matashin a cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Instagram. Kuma mahaifinsa Marcelo ya taya ɗansa murna a cikin wani saƙon da ya wallafa shi ma a Instagram, inda ya bayyana cewa yana taya ɗana murna akan wannan nasarar da ya cimmawa. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Bayern Munich ta tabbatar da cewa bata samu wani tayi na sayar da Alphonso Davies daga kowace ƙungiya ba, duk da jita-jitar da ake cewa ƙungiyar Real Madrid tana neman ɗan wasan. Ga da yadda cikakken rahoton yake.
Rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar Bayern Munich bata samu tayi akan siyar da ɗan wasa Alphonso Davies ba, cewar daraktan wasanni na ƙungiyar Max Eberl a ranar Talata. Rahoton ya ci gaba da cewa Davies, wanda kwantaragin sa na ƙungiyar Bayern Munich zai ƙare a shekarar 2025, amma duk da haka ya ƙi yarda da sabon kwantaragin ci gaba da zama a ƙungiyar ta Bayern Munich. Ya shiga filin wasa a minti na 87 a wasan da suka tashi 2-2 da ƙungiyar Real Madrid a wasansu na farko a gasar cin kofin zakarun Turai. Rahoton ya ci gaba da cewa Real Madrid za ta yi sha'awar siyan ɗan wasan na ƙasar Canada a wannan bazarar idan Bayern Munich na son karɓar tayin da ya dace, amma da yake magana bayan wasan, Max Eberl ya shaidawa jaridar Sport cewa ƙungiyar Bayern Munich bata samu tayin komai akan ɗan wasan ba kuma bata damu akan makomar ɗan wasan ba. A taƙaice dai, daraktan wasanni na ƙungiyar Bayern Munich yana son ya bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid har yanzu maganar da take bayyana na son ɗaukar Alphonso Davies bata kai ga yin tayin ɗaukar sa a hukumance ba, inda kuma a baya wasu rahotannin suka bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid ta yi tayin ɗaukar ɗan wasan, amma ta bayyana cewa ba ta son biyan kuɗin da suka wuce darajar euro miliyan 40 akan ɗan wasan. Ita kuma ƙungiyar Bayern Munich ta bayyana cewa tana son a biya ta kuɗi sama da euro miliyan 50. Zuwa yanzu za mu tsaya mu gani shin ɗan wasan zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Bayern Munich ko Real Madrid za ta samu damar ɗaukar sa. Wani rahoto ya bayyana cewa tsohon ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid da Paris Saint-Germain da kuma ƙungiyar Juventus, wato Angel Di Maria, ba zai koma ƙungiyar River Plate ba. Ɗan wasan na ƙasar Argentina, wanda kwantaraginsa da ƙungiyar Benfica zai ƙare a bazara, ya ƙi amincewa da buƙatar ƙungiyar River Plate. Ƙungiyar Benfica ta shirya tsawaita kwantaragin ɗan wasan da shekara ɗaya, kuma ɗan wasan wanda ya lashe gasar cin kofin duniya yana da sauran zaɓi, inda ake tunanin zai iya komawa ƙungiyar Inter Miami inda zai haɗe da ɗan wasa Lionel Messi, ko kuma ya yi la'akari da koma gasar Saudi Pro League. Ɗan wasan mai shekaru 36 har yanzu bai yanke shawara akan makomarsa ba, yayin da wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan Leicester City Jamie Vardy na tattaunawa da ƙungiyar ta Leicester City kan sabon kwantaragi, cewar jaridar Daily Mail. Vardy, wanda zai cika shekaru 38 a kakar wasa mai zuwa, ya zura ƙwallaye biyu a wasan da ƙungiyar Leicester City ta doke ƙungiyar Preston North da ci 3-0 a ranar Litinin ɗin da ta wuce, hakan ya sa suka lashe gasar Championship. Zuwa yanzu, bayan da ɗan wasan zai kasance na kyauta a lokacin bazara, babu tabbas ko zai ci gaba da zama a ƙungiyar, musamman ganin sau 17 kawai ya buga wasa a kakar wasa ta bana, amma ya ci ƙwallaye 18, ciki har da huɗu a wasanni ukun da ya buga na ƙarshe. Vardy yana cikin tawagar ƙungiyar Leicester City da ta baiwa ƙwallon ƙafar Ingila mamaki bayan da ta lashe gasar Premier League ta shekarar 2014 zuwa shekarar 2015, kuma ya ci wa kulob ɗin ƙwallaye 190 a duka gasa. Ana sa ran ɗan wasan zai rattaba hannu kan sabon kwantaragi na shekara guda. Haka zalika kuma wani rahoton ya bayyana cewa ana ganin ƙungiyar Paris Saint-Germain a matsayin wacce ta fi son siyan ɗan wasa Victor Osimhen daga ƙungiyar Napoli, amma ƙungiyar Liverpool na sha'awar maye gurbin da Nunes da ɗan wasan Victor Osimhen. Ɗan wasan na ƙasar Najeriya mai shekaru 25 yana ɗaya daga cikin 'yan wasan gaba da ake nema ruwa a jallo a fagen ƙwallon ƙafar duniya, kuma ya zura ƙwallaye 14 a wasanni 22 da ya buga a wannan kakar wasannin ta bana, haɗe da bugun finariti da ya zura a wasansu da ƙungiyar Roma a ƙarshen makon jiya. Zuwa yanzu, yayin da 'yan makonni suka rage a kammala gasar ta Serie A kuma, amma zuwa yanzu an bayyana cewa ƙungiyar Paris Saint-Germain ta riga ta bayar da tayin euro miliyan 90 tare da ƙarin euro miliyan 40 don ɗaukar Osimhen, wanda jimilla ya kama euro miliyan 130 kenan. Sai dai ƙungiyar Liverpool na iya fuskantar yiwuwar rasa Mohamed Salah a wannan bazarar, haɗe da kocin ta Jurgen Klopp, wanda ya ce zai iya murabus a ƙarshen kakar wasa ta bana. Kamar yadda kuka sani masu saurare, Arsenal da Manchester United da kuma ƙungiyar Chelsea an ce su ma suna zawarcin Victor Osimhen, amma Manchester United za ta iya yin duk mai yiwuwa domin ɗaukar Osimhen idan aka yi la'akari da rashin shiga gasar zakarun Turai a kakar wasa mai zuwa da ba za ta yi ba, yayin da kuma ƙungiyar Chelsea ba za ta iya biyan kuɗin da ƙungiyar Napoli ke so ba sakamakon matsalolin kuɗi da suke ci gaba da fuskanta. Ta ɓangaren ƙungiyar Arsenal kuma, tana da sauran 'yan wasa a jerin 'yan wasan da take son siyarwa sannan ta ɗauki ɗan wasan. Hakan ya sa ƙungiyar Liverpool ta kutso kanta domin samun wanda zai maye gurbin Darwin Nunez. Ta ɓangaren ƙungiyar Barcelona kuma, ƙungiyar tana fargabar cewa ba za ta iya siyan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Bayern Munich Joshua Kimmich ba saboda halin ƙunci da ƙungiyar take ciki na tattalin arziki. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.